Ana, wannan waye shi kuma me yake yi a nan?
Ya kamata ka tambayi abin da ya shafe ka, domin shi ba shi da wani hurumi da zuwanka.
Ni ko nake da alaƙa da shi, saboda kallonsa nake tamkar ɓarawo ne wanda ya zo zai wa manomi sata.
Faisal shi ya fi cancanta da ya zama manomi, amma ban san waye ya kamata ya zama ɓarawo ba.
Suhana, ya kamata ki san da wa kike magana. Wannan yaron ba shi da wata alaƙa da gidan nan. Kai, wa ka zo nema?
Duk lokacin da ka ga mafarauci ya ɗauki mashi, bai kamata ka tambaye shi me zai da shi ba. Abu ne fa da ya kamata a ce kowa ya fahimta.
Mafarauci, mashi, kai har ka isa ka furta waɗannan kalmomin a gabana? Ni ne cikakken mafarauci, don ni ne nake da mashin da zan soke duk wani abin da na gani a gabana. Don ni ne cikakken jarumi a wannan dajin.
Jarumi na hakika baya faɗan matsayinsa a fili. Jarumtarsa ya kamata ya nuna, sai a san waye shi.
So kake na nuna maka jarumtar tawa ka gani?
Da dai ya fi da wannan surutun da ka tsaya kana yi marasa ma'ana.
Kar ka sake! Kar ka fara abin da ka san za ka yi nadamar sa har ƙarshen rayuwarka.
Suhana, ke ce kike furta zan yi nadama a gabana akan wannan shashashan wanda bai wuce mabaraci wanda zai yi bara a gabana ba? Ko da yake bai kamata na sa hannuna na haɗa jiki da nasa ba, don na san matsayinsa bai kai ba.
Duk abin da za ka faɗa ka faɗa, amma ina so ka sani shi ɗin matsayin shi ya wuce duk abin da kake tunani a cikin zuciya.
Ok, no problem. Na ji daɗi da kika gaya min ko shi waye, amma ni ma zan nuna mishi ni ma ko waye. Faisal ko? No problem. We shall meet again.
So sanadi gani ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
So sanadi, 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 sanadi, sanadi.
Muhaj, wai me yake faruwa ne? Tun ɗazu muke game ɗin nan, amma tun da ka zo ka zauna baka ce kowa komai ba.
In akwai wanda ya tsaya ma a hanya ne, ka gaya mana shi mu kawar da shi ko waye shi.
Sunansa Faisal. Ina ji wani ɗalibi ne da ke karatu a nan poli. Na taɓa haɗuwa da shi sau ɗaya. Ina son na san komai a kan shi. In ya so, sauran abin zan ɗau mataki da kaina.
Wannan ba matsala ba ne insha Allah.
An gama, oga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anisa.
Na'am. Barka da aiki.
Yau sannu. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, me ka gani?
Na ga duk kin canza kwana biyu, kamar baki da lafiya.
Ɗan zazzaɓi na yi na kwana 2 amma na samu sauƙi.
To amma shine baki sanar ma kowa daga cikinmu ba?
Ai zazzaɓin ba kwantar da ni yayi ba, shi yasa ban sanar ba. Na samu sauƙi kuma yanzu.
To, Allah ya sauƙi. To amma ina ganin kamata ya yi mu faɗa ma oga In ya so sai a baki hutu ko kwana 2 ne, in kin samu sauƙi sosai sai ki dawo.
A'a, ba na buƙata. Na gaji da kwanciyar gidan. Shi ya sa ma yanzu na dawo aikin, na fi son aikin.
Ok. Sannu. Ki zauna.
So sanadi ƙaunar ki ta mota ni obi zo ki daina ja da ba. So sanadi.
Fadil, ni ina gani zan tafi kawai. Idan zan iya gobe zan dawo.
Gaskiya ya kamata ki je gida. Amma dai bari in zo in kai ki ko?
Ka bar shi kawai, zan tafi.
Haba Anisa. Ke da baki da lafiya za a bar ki ki kama hanya ki kaɗai? Ya kamata dai bari in zo in kai ki. Bari in ɗauki makulli.
So sanadi.
Anisa!
So sanadi. So sanadi. So sanadi. So sanadi. So sanadi. So sanadi, sanadi, sanadi. So sanadi. So sanadi. So sanadi.
Na baka aiki, ina fatan ka kammala.
Na yi bincike masu yawa a kansa.
Ina sauraron ka.
Ɗan gidan talakawa ne. Iyayensa ko gidan kansu ba su da shi.
Haka ne. Tun ran da na fara ganinsa, ni ma na gane cewa ɗan talakawa ne, saboda ka san shi talaka a zahiri yake.
Yana shekararsa ta ƙarshe a makaranta, don kwanan nan zai kammala ta.
To amma menene sana'arsa?
Bai da wata ƙwaƙƙwarar sana'a. Hasali ma ya dai yi aiki da kamfanin data, sai ɗan online business da yake taɓawa.
To kana tunanin jarinsa gaba ɗaya zai yi na?
Bai da wani ƙwaƙƙwaran jari. Jarinsa shine kuɗin da kake sanya wa motarka mai duk sati. Sannan abin da yake kashewa a wata shine abin da kake sa kati kullum a wayarka.
Na gode Bangis, ka kammala aikinka, sauran zan yi shi da kaina.
Ba na so ka wahalar da kanka, ka bar ni da shi kawai, ni kaɗai na ishe shi.
No, kada ka damu, wannan aikina ne.
So sanadi gani cikin zaune.
Checkers Custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers Custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Ah, Faisal Ibrahim sunanka ko? Na san cewa mahaifinka ya daɗe da rasuwa, yanzu tare kake da mahaifiyarka. Kwanaki an so a tashe kuma a gidan da kuke. Allah ya taimake ka ka samu kai fafutuka ka biya maka kuɗin haya.
Idan har so kake ka binciko aibuna, to ina mai tabbatar maka da baka yi nasara ba. Domin waɗannan maganganun da kake faɗa ba su da maraba da kirari ko kuma yabo a gare ni.
Ba aibanka nake nema ba. Kawai da ina son na nuna maka cewa na san komai a kanka.
Me amfanin binciko asalina ko kuma halin da nake ciki? Zai yi maka wani amfani ne?
Babu amfanin da zai mun, amma na san kai zai amfane ka.
To, ta yaya kenan? Ina so in sani.
Lallai ka yi tambaya mai kyau. Yanzu haka ina ɗauke da kuɗi, ka tura min akan namba ɗinka. Zan baka su wanda nake tabbatar da cewa idan na baka za su canza rayuwarka.
Na san cewa wannan kuɗin da kake magana Za ka ɗauka ka bani. Ba haka kurin za ka bani ba. Dole ne kana da wata manufa ko kuma wani dalili za ka ɗauka ka bani.
Haka ne Faisal. Na gane cewa kai mutum ne wadda kake da fahimta. Akwai kyautar da nake so na yi maka.
Wace iriyar kyauta kenan?
Da na so in miki bayanin a waya kafin in zo. To amma tun da na san cewa zan zo, sai na ce gwanda in bari in na zo sai mu tattauna.
Eh to a iya sani na da Anisa dai ba ta ɓoye komai a cikin ranta. Tunda ta ce maka ba ta da lafiya, da gaske ba ta da lafiya ne.
Zai iya yiwuwa haka ɗin. To amma idan muka tashi a aiki fa, in dai ba ni da komai, ni nake ɗaukan ta in kai ta gida. Amma kina gani ta ƙeƙeshe idonta ta ce ita ba za ta hau ba.
To ko tana ganin kamar tana ɗaura maka ɗawainiya ne shi yasa take shiga motar taka yau.
To inda hakan ne ma ai da yafi.
Amma kai me kake tunani?
Ni gaskiya na fi tunanin ƙila ko na yi mata wani laifin ne ban sani ba.
Ita da take yaban halinka, ai bana tunanin ko ka mata laifi ma za ta yi fushi.
Haka ne, amma ɗan adam ai ajizi ne. Tana iya yiwuwa dai still akwai wani abun da ne mata take ɓoyewa ba ta faɗa min ba.
Ka sa ranka a inuwa, ai yau za mu je gidan. In na je zan same ta, za mu tattauna.
To shikenan, ya kamata ki min ƙoƙarin haka.
Suhana masoyiya ta ce, so nake ka manta da ita.
In manta da Suhana? To me yasa zan manta da Suhana ya rabu da ita?
Saboda ba sa'a ka bace, ba da ita ya kamata kai soyayya ba.
Idan dai har Suhana ba sa'ata ba ce, to me yasa take sona kenan?
Wannan shine kuskuren da muke samu a soyayya, saboda kullum a soyayya ba ma iya gane daidai da kuma rashin daidai. Ya kamata ka gane cewa Suhana fa ba sa'ar ka bace.
Na san cewa a binciken da kai, tabbas na san ka gano cewa ni ba mabaraci ba ne. Sannan kuma ban taɓa zuwa na roƙi wani kuɗi ba, ko kuma kai ma kanka. Saboda haka ina son tabbatar maka da cewa ba zan iya rabuwa da masoyiyata saboda kuɗi ba.
Allah sarki, kada ka zama mai girman kai. Na tabbatar da cewa kuɗin da na yi maka ta yi baka taɓa riƙe irinsa ba.
Sannan kai ma kada ka zama mai alfahari mana da takama. Kada fa ka manta. Lokacin da na tsinci walet ɗinka cike take da kuɗi masu ɗimbin yawa, amma haka na ɗauka na dama da ita. Lokacin me yasa ban yi amfani da kuɗin ba?
Idan ka tsinci kuɗi a walet ɗina ka dawo min da su, ya kamata ka gane cewa baka yi gwaninta ba. Waɗannan nawa ne, wa'inda na baka kuma na baka ne idan ka kashe su ka kashe su halak malak.
To ina son tabbatar maka da cewa baka da kuɗin da zaka bani. Sannan ba zan iya siyar da soyayyata akan kuɗi ba.
Idan ba baka siyar da ita ba, za ka yi asaranta har abada.
Zan ga yadda hakan za ta kasance.
Shikenan. Amma dai ina ƙara gaya maka cewa soyayyar Suhana idan baka sayar da ita ta laluma ba, za ka rabu da Suhana ko kana so ko baka so.
Ni kuma ina son faɗa maka cewa ka je ka yi duk abin da za ka iya yi.
Haka ka ce ko?
Tabbas haka na ce.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam.
Umma.
Nadia.
Sannu Umma, ina wuni?
Ina gajiya.
Anisa tana ciki?
Ah, tana ciki. To. Astagfirullah.
Ina neman wata alfarma ne daga wajenka.
Auta Baita, wace irin alfarma kuma? A cikin yanayin da muke yanzu, ni da na kasa taimakon kaina, wani taimako kun kai zan iya yi maka?
Haba Janar.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Wai ke haka ke zama a gida ba inda kike zuwa sai ka ce wata mai jego kullum kina ɗaki?
Kika sani ko jegon nake yi?
Allah ya tsare ki.
Daga ina haka?
Daga gida mana.
Shine baki kira ni kin faɗa min zaki zo ba?
To me amfanin kiran ki in ce miki ga nan zuwa? Tunda in na zo ma na san zan same ki a gida ai, tunda ba ko ina kike zuwa ba.
To da a ce kuma kin zo mun fita fa. Dan yanzu kuma muke ƙoƙarin fita ma ni da Suhana. Kin ga sai mu tafi da ke.
Cap, daga zuwa na ko hutawa nan ma ban yi ba sai kice in tashi in fita. Gaskiya sai dai ta tafi ita kaɗai.
Wannan ai tsakaninku.
Ke, Fadil ya zo min da wata magana.
Fadil kuma?
Eh.
Me kuma na yi?
Kin ga ba fa wani magana ba ne. Ce min yayi wai ya ce ki zo ki shiga motarsa ya rage miki hanya, kin ƙi shiga.
Fadil kenan. To me matsalar da na ki shiga motarsa?
Ni ma dai haka na gaya masa. Amma kin san mutumin kirki ne kuma yana da ƙoƙarin son ya ga ya kyautata ma duk wani wanda yake kusa da shi.
Allah sarki. Bai fahimce ni ba ne ba. Ba yana ki shiga motar tasa ba ne ba. Kawai na ga yana yanayi ne na aiki. Ba na so kuma a kaina ya bar abin da yake yi.
To ni ma dai haka na ce masa, na ce ba fa shi kika yi ba. Amma duk da haka sai da ya taso ni wai in dai zo in baki haƙuri.
To shikenan. Ki ba shi haƙuri ni ma. Kuma ki ce mishi wallahi babu komai a raina. Ina zuwa.
Bravo Master. So sannadi ƙaunar ki ta mauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya baya.
Taho masoyiyata, ki daina bani rata, ganin idaniyata, ke ce kaɗai a mata. Domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta. Nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, na ilimi cikinta, inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya baya. Mai kyan zuwa na gani, na fi da gwani tunini, so ne ya haɗe da jini, mai kyawun halin a gani. Idan hali ya zama da bambanci zama da tsanani, muni da kyau da bambanci da damina da rani. Sannadi na san ka yaɗi mota, zuciya mazo ka daina ja da baya.
Kuskure na zan yi gyara na fahimta, sun guje wa duk hanyar da kin sane ta. In zan kauce a hanya ke ce za ki saita. Ko da ibada ta domin ta zama da tsafta. Ki taimaka.
Daina kusanto ni, tsaya daga nan mani, ka je ka yi gyaran hali kana da rauni. Tun daga hadisi awwal har na ashirin sani. Rabbana zai gafara gare mu in muka yi laifi tuba muka yi musanya.
Astagfirullah.